Ta tura gargaɗi ga ƙasar America da kuma ƙasashen Europe da suke ƙoƙarin su ga sun taimaka wa ƙasar mamaya wajen cin nasara, wato cimma ƙasar mamaya, cimma ƙasar America burinta, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar musu da cewa idan suka ce za su matsa mata da kai mata manya-manyan hare-hare ko kuma da ƙoƙarin su ga sun canja gwamnatin Iran, wato su ajiye gwamnatin da suke buƙata, to fa Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta yi fasa uban kowa ma ya mutu. Ta ma'ana ta idan na ce uban kowa ma ya mutu, Jamhuriyar Musulunci ta tura gargaɗi ga cewa idan suka ce za su matsa, to ba za ta fasa uban kowa ya mutu. Jamhuriyar Musulunci ba wai amfani za ta yi da nukiliyan da ma ake tunanin cewa tana da shi ko ba ta da shi ba, amma ta tura gargaɗi da cewa za ta kai manya-manyan hare-haren missile a Dimona. Wato idan mutane ba ku san ina ne Dimona ba, Dimona a nan ne inda nukiliyan ƙasar mamaya yake kusan ƙwaya 94. Nukiliya mai suna Antony nukiliya ƙwaya 94 na ƙasar mamaya wanda ta mallaka, inda Jamhuriyar Musulunci a yau ɗin ta ce za ta tura missile ya lalata wannan nukiliyan. Kuma idan har ya lalata, kun san ko tashi zai yi. Idan ya tashi kuma ba maganar ni, ba maganar kai, kuma ba maganar wasu. Nukiliya guda 95 ba abu ne mai wasa ba, zai iya tashi da rabin duniyar nan gabaki ɗaya. Inda ya suka fito suka tabbatar da yankin Europe cewa yankin Europe kuma da suke ƙoƙarin haɗaka su ga sun yi amfani da manya-manyan jirage wajen canjin gwamnatin Iran, inda suka ƙara da cewa kowace ƙasa inda duk ƙasar da take tunanin tana da nukiliya, to Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ta san inda aka ajiye nukiliyan nan, kuma su kansu shaida ne da cewa Jamhuriyar Musulunci tana da makamin da za ta je ta daki wannan gurin ya lalata wannan gurin. Suka ce da mu tafi mu kaɗai ba, gwara duk duniya su tafi. Kuma wallahi ina goyon bayan su. Na rantse da girman Allah, da wani mugun biyayyan, wallahi gwara mutuwar shahada da ke ka kaskanta a duniyar nan, wallahi gwara ka yi shahadi uban kowa ya mutu. To yau dai labarin da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi ya girgiza duniya, kuma ya girgiza ƙasashen da suke so su ga sun goya wa ƙasar mamaya da ƙasar Amerika gindi, saboda jiya ƙasar mamaya ta yi amfani da jiragen yaƙi sama da 50, sun je tsakiyar dutsuna a cikin daji, sun yi ta harba bunker buster wai da yunkurin su lalata inda Iran take ajiye makamanta, duk da ba san inda suke ba. Amma Jamhuriyar Musulunci ta fito ta nuna musu cewa yin hakan babbar matsala ne, kuma yin hakan za ta fara amfani da missile ɗinta ta kai wa Dimona. Dimona za ta kai wa hari, kuma idan ta kai wa Dimona hari, wallahi dukkan mu babu mu, dukkan mu babu mu. Dama a shirye muke mu, dukkan mu babu mu. Kuma hakan ba ƙaramin barazana ba ne da ƙasar mamaya. Wallahi dole su nemi sulhu, kuma sun san da cewa makamin Iran zai iya zuwa ya hari Dimona, babu abin da zai tare shi. Wannan su shaida ne, ba ma mu da muke ta faɗa sama da shekara 2 ba, su shaida ne daga wannan yaƙin. Kuma sannan makamansu zai iya zuwa duk inda ake tunanin cewa akwai nukiliya ya lalata. Yanzu ba wai magana amfani da nukiliya ke ba, nukiliya ya zama fanko, saboda kafin ka cire shi, kafin ka yi amfani da shi, za a yi amfani da Siddiq, wato wannan mugun makamin mai tafiyar walƙiya, ya je ya lalata shi. Kun ga aikinsa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Kuma sannan ina muku albishir, harin yau ba irin na jiya ba ne. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, dakarun Musulunci na Labanan suna nan suna fafatawa da dakarun mamaya, inda suka samu wata gagarumar nasara a lokacin da kowane ɓangare yake ƙoƙarin kutsawa, kuma kowane ɓangare yake ƙoƙarin kwatan wurare. Idan na ce kowane ɓangare na ƙoƙarin kutsawa, a inda ƙasar mamaya yanzu in dai ta ɓangaren sojojin ƙasa ne, ba inda hankalinta yake a tashe, ba inda kuma take tunanin cewa za ta samu nasara, ko kuma take tunanin cewa yana da hatsari dole ne ta riƙe wannan gurin irin bakin bodar Labana. A inda yau ɗin nan suka tashi wato dan gidan Smotrich, wani ministan kuɗi na ƙasar mamaya, wanda shi sunan shi ɗaukar rai, wanda ba ƙaramin ta'addanci yayi a Gaza ba, wanda irin mutanen da ya kashe shi kanshi ya fito ya faɗa. Wannan kumanda sojoji dan gidan Smotrich shi da kanshi ya fito ya tabbatar da cewa bai san iya adadin yara ƙanana da talakawa wanda ya kashe a Gaza ba, wanda cikin ikon Allah yau ƙasar mamaya ta tura shi bakin bodar Lebanon wajen yadda dakarun mu suke kashe sojojinsu, kuma suke ƙoƙarin kutsawa su ga sun kutsa ƙasar mamaya. Nan take da tura su, ko awa 4 ba su yi ba, aka kashe dan gidan Smotrich da shi da bataliyarsa. A yanzu dai haka ƙasar mamaya ta yi asarar manya-manyan sojojinta, kumandodi har guda takwas a bakin bodar Lebanon, a inda suke ta ruwan mabamai a Beirut, a dai kan talakawan ne da suka saba yi irin na Gaza, amma fa ta ƙasa, wanda ya zame musu dole. Ga kuma.
Kuma irin manya-manyan hare-haren da ƙasar Iran take kai musu, inda ya zame musu dole, kuma mugun kisa ake musu a bakin boda, kamar dai wancan har farkon da muka ci gaba da kawo muku rahotanni, wanda a yanzu in ban da zubar da su da ake yi, amma dai a yanzu babban rashi da suka yi shine mutuwar ɗan gidan Smotrich, wato babban kumanda daga cikin Golani, wanda ya jijjiga ƙasar mamaya sosai, kuma sun zama dole ne su kare bodar, kuma a nan ne za a ƙarar musu da sojojinsu ta ƙasa kuma a samu nasarar shiga. Saboda haka ku sa dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan cikin addu'a. Suna nan suna yaƙi biyu, da yaƙin gwamnatin ƙasar da kuma yaƙi tsakaninsu da ƙasar mamaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.